Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan majalisi na karanta Muqaddimatu Risala na al-Imam Ibn Abi Zaid al-Qayrawani rahimahullah. A wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Sheikh Muhammad Abba Aji rahimahullah, a nan unguwar Mairi, garin Maiduguri, jihar Borno. Yau muna 4 ga watan Sha'ban, shekara ta 1447 hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya dace da 23 ga watan 1, shekara ta 2026 miladiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana tawfiki. Yau darasinmu na yau shine darasi na 21 ko? Allah subhanahu wa ta'ala ya dace da mu. Karatu da ya gabata, malam ya kama mana bayani akan wato cewa mutum ba zai kafirta ba da aikata zunubi wanda yake ba shirka ba, sannan kuma ya mana bayanin shahidai ya matsayinsu a gurin Allah subhanahu wata'ala, sannan kuma ya mana bayanin rayukan muminai idan sun mutu kafin a tashi alkiyama, ya matsayin rayukansu. Ina ji a nan muka tsaya ko? Yau kuma za mu tashi daga wa arwaha ahli shaqawa, haka ne? To kafin nan za mu karɓi hadda. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: وأن الإيمان قول باللسان وإخلاص بالقلب وعمل بالجوارح، يزيد بذلك الأعمال وينقص بنقصها، ويكون فيها النقص وفيها الزيادة، ولا يكون قول الإيمان إلا بالعمل، ولا قول وعمل إلا بنية، ولا قول وعمل ونية إلا بتقوى، وأنه لا يكون من ذم أهل القبلة، وأن الشهداء أحياء عند ربهم يرزقون، وأرواحهم أهل السعادة.
نعم. Wa arwaha ahli sa'ada.
وأرواح أهل السعادة باقية نعيمة.
Barakallahu fataha Allah alaik. Abin da ka karanta zaka iya ka fassara shi da Fulatanci? Zaka iya kuma zaka iya ba? To ka je ka iya, sati mai zuwa ka zo ka fassara mana da Fulatanci. Fataha Allah alaik. Malaki cewa wa arwaha ahli shaqawa, rayukan mutane waɗanda suke marasa arziki, shaqawa ma na 'yan wuta, sa'ada, shaqawa, kalmomi ne masu waɗanda suke wato tabad, suke da tabad, ma'ana shaqawa kishiyar sa'ada. Wa arwaha ahli shaqawa, rayukan ɗan wuta, mu'azzabatun, ana azabtar da su, ababen azabtarwa ne, ila yawmiddin, har zuwa a tashin alkiyama. Kamar da malam ya ce wa arwaha ahli sa'ada, rayukan ɗan aljanna, rayukan mu'minai, baqiyatun, masu wanzuwa ne, na'imatun, suna cikin ni'ima, ila yawmi yub'athun, har zuwa ranar da za a tashi alkiyama, ranar da za a tada mutane. Wa arwaha ahli shaqawati mu'azzabatun ila yawmiddin, suna cikin azaba har zuwa ranar da za a tashi alkiyama. To waɗannan maganganu guda biyu na malam suna tabbatar da cewa akwai ni'ima a cikin kabari, sannan akwai azaba cikin kabari. Mu'mini suna cikin ni'ima tun kafin a tashin alkiyama. Kafirai suna cikin azaba har kafin a tashin alkiyama. Kuma ayoyin Alkur'ani, kuma ayata Alkur'ani da sauran hadisan manzo Allah sun tabbatar da cewa akwai azaba ta kabari. Annaru yu'raduna 'alaiha ghuduwan wa 'ashiya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Allah yana magana akan Fir'auna da mutanensa. Annaru yu'raduna 'alaiha, ana bijirar da su ga wuta, suna jin zafin wuta, ghuduwan wa 'ashiya, safi da maraice. To wannan kenan kafin a tashi alkiyama. Wa yawma taqumu as-sa'a, kuma ranar da za a tashi alkiyama za a ce adkhilu ala fir'aun, ku shigar da Fir'auna da mutanensa, ashadda al'azab, cikin azaba mafi tsanani. Allah ya ambaci abubuwa guda biyu, azaba ta lahira, sannan kuma azaba mai Ta kabari. To aya ta Alqur'ani ta tabbata cewa akwai azaba ta kabari. A hadisin Abdullah Ibn Umar wanda Imam Bukhari ya rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna ahadakum idza mata, ɗayan ku idan ya mutu, urida alaihi maq'aduhu, za a nuna masa mazauninsa in a gidan aljanna ko a gidan wuta, bil ghadati wal ashi, safe da yamma, kamar da Allah ta'ala ce guduwan wa ashiya, haka manzo ce bil ghadati wal ashi, safe da maraice ana nuna masa mazauninsa. Ina cikin kabari, amma za a nuna masa mazauninsa a gidan aljanna ko mazauninsa an kafiri ne a gidan wuta, ko mu'mini wanda yake musulmi ko fasiki. In kana min ahli aljanna, saboda haka tana cikin kabari zai fahimci in an yi tashin alkiyama ina makomansa. In kana min ahli aljanna, idan ya zama dan aljanna ne, fa min ahli aljanna, to abin da aka nuna masa na gidan aljanna nan shi dan aljanna ne. Wa in kana min ahli an-nar, in kuma an nuna masa mazauninsa a gidan wuta ne, fa min ahli an-nar, saboda haka shi dan wuta ne. Fa yuqalu, sai a ce da shi, hadha maq'aduka hatta yab'athaka Allahu yawm al-qiyamah, wannan shine mazauninka gobe har zuwa ranar da Allah ta'ala zai tada kai ka je ka zauna a gurin. Kaga nan wannan ma nau'i ne na azaba, nau'i ne na ni'ima. Mu'mini a nuna masa mazauninsa a gidan aljanna ga nau'i ne na ni'ima, kuma kafiri kuma a nuna masa mazauninsa na wuta a gidan wuta ga nau'i ne na azaba. A hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda Imam Muslim ya rawaito, Abu Sa'id al-Khudri ya rawaito daga Zaid dan Thabit. Abu Sa'id al-Khudri ya rawaito wannan hadisin daga gurin Zaid dan Thabit, na riwayatu sahabi an sahabi. Akwai hadisan da sahabbai suke rawaitowa daga sahabbai ɗan uwansu. Wani sa'ilin sahabi zai ce na ji daga sahabi kaza, wani sa'ilin baya faɗa kai tsaye sai manzon Allah ya ce. Ko wani babu matsala kajin malaman hadisi, saboda sahabai adilai ne. To shasa idan sahabi ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce, wannan ba tabbaci cewa ya ji da gurin manzon Allah ne, ta yi ya ji da gurin wani sahabi dan uwansa. Amma idan sahabi ya ce sami'tu Rasulullahi yaqul, na ji manzon Allah yana faɗa, kaga wannan ba makawa mai ya ji daga gurin. Amma sahabi ya ce qala Rasulullahi, bai nuna cewa mai ba lalle ba ne ya zama to da kunnensa ya ji, ta yi ya zama ya ji ne gurin wani sahabi. Wani sa'i suna sarraha hakan. Kaga anan yanzu a isnadi yazo Abu Sa'id al-Khudri an Zaid bin Thabit, ya karbo daga Zaid dan Thabit. Zaid yake cewa wata suna tafiya tare da manzon Allah a cikin wata gona na Banu Najjar, wata kabila a Madina. Manzon Allah yana kan alfadari, to sai alfadarin ta kauce ta bar hanyar, abu kaɗan ya rage ta jefar da manzon Allah. Manzon Allah yana kan alfadari ana tafiya, sai alfadarin ya kauce, abu kaɗan ya rage manzon Allah ya faɗi. Sai ga wasu kaburbura a gabansu. Alfadarin ya ga kaburbura ne, suna tafiya ko zaman ya ga kaburbura, kawai sai ya kauce ba shi. Manzon Allah kamar zai faɗi. To anan sai manzon Allah ya ce, wa ya san waɗanda suna cikin waɗannan kaburbura? Sai wani mutum ya ce, ni na san su ya Rasulullahi. Zai mu ci gaba sai ba zai ba ku? Ba da mu ci gaba aiku. Wanda mai ne kare ko me? Zai mu ci gaba? Ba matsala? To, sai wani mutum ya ce shi ya sani waɗannan kaburbura na suwaye. Sai manzo Allah ya ce, yaushe ne suka rasu, suka mutu? Sai manzo Allah ya ce sun mutu ne lokacin da ana cikin shirka. Sai manzo Allah ya ce inna hadhihi al-umma tubtala fi quburiha. Wannan al'umma Za a jarrabce ta a cikin kaburburanta. Ma'ana akwai jarrabawa, akwai tambayoyi, akwai azaba. Falaula alla tadafanu, ba don gudun ya zamana ba za ku binne gawawwakinku ba, la da'awtu Allah, da na roƙi Allah, an yusmi'akum, ya jiyar da ku, min azabil qabri, azabar kabari, alladhi asma'u minhu, wanda ni nake ji. Ba don gudun kada ku daina binne gawawwakinku ba, da na roƙi Allah ya jiyar da ku, ya zama kuna jin azaban kabari. Kayan wannan alfadarin da ya kusanci wannan kaburburan ya ji irin azabar da ake musu ne, sai ya sauri ya kauce da gudu. Ki dabbobi suna jin azaban kabari, amma Allah ta'ala mu ya hana mu, ba ma ji. Wannan rahma ce daga Allah. Inda zaka wuce ta makabartan Gonge, kana jin irin azabar da ake wa mutane, rayuwar ma ba za ta yi ba. Kuma manzo Allah, inda kun fara jin azabar kabari, ai ba za ku iya ku kai gawawwaki ku binne su ba, za ku iya ba. Amma manzo Allah yana ji, manzo Allah yana ji. So abin da manzon Allah zai iya, wani ba zai iya ba. To shine manzon Allah yake cewa ba dan gudun ya zama za ku daina binne gawawwakin ku a cikin kabari ba, da na roki Allah, Allah ya jiyar da ku azabar kabari. To sai manzon Allah ya juya ya fuskanci sahabbai waɗanda suke tare da shi, sai ya ce: "Ta'awwadhu billahi min azabin nar." Ku roki Allah ya tsare ku daga azabar wuta. Nan take suka ce: "Na'udhu billahi min azabin nar." Muna neman tsarin Allah daga azabar wuta. Manzon Allah ya ce: "Ta'awwadhu billahi min azabil qabr." Ku nemi tsarin Allah daga azabar kabari. Sahabbai suka ce: "Na'udhu billahi min azabil qabr." Muna neman tsarin Allah daga azabar kabari. Sai ce: "Ta'awwadhu billahi min alfitani ma zahara minha wa ma batan." Ku nemi tsarin Allah daga fitina na ɓoye da na sarari. Suka ce: "Na'udhu billahi min alfitani ma zahara minha wa ma batan." Muna neman tsarin Allah daga fitina ta sarari ko ta ɓoye. Sai manzon: "Ta'awwadhu billahi min fitnatid dajjal." Ku nemi tsarin Allah daga fitinar dajjal. Qalu, sahabbai suka ce: "Na'udhu billahi min fitnatid dajjal." Muna neman tsarin Allah daga fitinar dajjal. Ga wannan abubuwa duk abubuwa ne masu girma: azabar kabari da kuma azabar wuta da fitintunu na ɓoye da na sarari da kuma fitinar dujal, da abubuwa ne masu girma. To wannan hadisi ya karantar da mu duk sanda ka tuna azabar wuta ko azabar kabari, duk sanda ka ji fitinar dujal, duk sanda ka ji wata fitina, sai ka ce: "A'udhu billahi minan." In wuta ce, ka ce: "A'udhu billahi minan nar." In wata fitina ce, sai ka ce: "A'udhu billahi minal fitna." In maganar dujal aka kawo, sai ka ce: "A'udhu billahi min fitnati dajjal." Jama'an Allah sun tarar da kaburbura ana musu azaba, nan take ce sahabbai: "Ku nemi tsaron Allah." To haka ake so kowane lokaci mutum ya nemi tsaron Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah ya kare mu daga waɗannan fitintunu da azabar kabari da azabar wuta. Sai ma da yake cewa: wa annal mu'minina, lalle mu'minai, yuftanuna, za a fitine su, ma'ana za a jarrabe su, fi quburi, ma cikin kaburburansu. Wannan jarrabawar malam ya fassara ta. Wa yus'aluna, kuma za a tambaye su. Fitinar da malam ya ambata a nan ita ce mai tambayar da za a yi. Wa yuftanun, za a fitine su, fi quburihim, a kaburburansu, wa yus'aluna, kuma za a tambaye su. Fitinar ita ce tambayar da za a yi wa mutum. Ya tabbata a hadisai akwai tambayoyi da za a yi wa musulmi wa mu'minai idan aka binne su. Daga ciki akwai hadisin Bara shahararre wanda Imam Ahmad da Abu Dawud suka rawaito. A wani hadisi, hadisi mai tsawo, mai tsawo, irin yadda za a karɓi ran mumini, irin yadda za a dawo masa da ransa a jikinsa, irin yadda za a tambaye shi, irin yadda zai ga ni'ima a cikin kabari da sauran abubuwa. In kuma kafiri ne, fajiri ne, irin yadda za a masa azaba da sauransu.
To wannan hadisin yake cewa tu'adu ruhuhu fi jasadihi. Idan an je aka binne mutum a cikin kabarinsa, an cire ransa ne, za a je a binne shi. Ana binne shi kuma za a dawo masa da ransa a jikinsa. Ana binne shi. Wanda har manzo Allah ke cewa yana ji mai takalman mai komawa. Kuna binne shi kuna juya baya, to zai fara jin, ina jin takun takalman. To an dawo masa da ransa kenan a jikinsa. To sai manzon Allah yake cewa fayatihi malakan, mala'iku guda biyu za su zo masa, fayujlisanihi, su ɗauke shi su zaunar da shi, fa yaqulani lahu, sai su ce da shi, man rabbuka, wa Ubangijinka? Fa yaqulu rabbi Allah, Allah shine ubangijina. Fa yaqulani lahu, ma dinuka, me addininka? Fa yaqulu dini al-islam, addini shine addinin musulunci. Fa yaqulani lahu, za su ce da shi, ma hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum, me ka sani dangane da wannan mutumin da aka aiko shi a matsayin annabi a cikin ku? Fa yaqulu huwa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi manzon Allah ne gare mu. Fa yaqulani lahu, wa ma ilmuka, me ilmanka? Fa yaqulu, sai qara'atu kitab Allah fa amantu bihi wa saddaqtu, na karanta littafin Allah, na imani da shi, na gaskata shi. Ga wanda ya ba da wannan amsa ya haifi, an gane? Kuma munafiki ne zai ba da akasin haka. Na takaita ne, ba sai na kawo na kafiri ko munafiki ba. Mahallu shahid a nan shine akwai tambayar kabari, kuma irin tambayoyi da za a yi maka. A zahiri kana ganin tambayoyi ne masu sauƙi, ka haddace, amma idan halinka bai yi kyau ba, ba lalle ba ne ka iya ba da amsa. Man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka wa ma ilmuka, tambayoyi ne a takaitattu, amsoshin kuma masu sauƙi, amma sai idan aikinka ya yi kyau za ka yi ba da amsa. Idan aikinka bai yi kyau ba, ba za ka ma tuno waɗannan al'amura ba. Wani hadisin Bara kenan, wanda Imam Ahmad da Abu Dawud suka rawaito. A hadisin Abu Hurairata, wanda Imam Tirmidhi ya rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza qubira al-mayyit, idza qubira al-mayyit, idan aka binne mamaci a cikin kabari, atahu malakan, malaiku guda biyu za su zo masa, aswadan, baƙaƙe kiran, azraqan, idanuwansu shuɗaye. Azraq shine blue, shudi, shudi, launi wanda yake da shudi, kuma ido bai shuɗin launi bakin gani, fari da baki ne ba ido, amma ya zama to launin shuɗi ne, akwai ban tsoro, akwai mai ban tsoro. To ga su bakake kiran, idanuwansu shuɗaye. A wata fassarar, wato azraqan, idanuwansu suna jujjuyewa, ma'ana suna zazzare ido. Ta yi duka biyu zai yi, idanuwansu shuɗaye kuma suna zazzare ido. Kaga wannan manzar ne qabih, abu ne da ba a kyan gani kuma yana ba da tsoro. Yuqalu li ahadihima al-munkar, ɗayansa al-munkar, wa lil akhar an-nakir. Al-munkar wan nakir sunan su kenan, munkar wa nakir. Fa yaqulani, sai su ce da shi, ma taqulu fi hadha ar-rajul, me zaka ce dangane da wannan mutum, annabi Muhammad kenan? Fa yaqulu ma kana yaqulu huwa, abin da nasiri shine abin da shi annabin kansa yake faɗa dangane da kansa, Abdullahi wa rasuluhu, bawan Allah ne, manzon sa ne, ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, haka zai ce. Fa yaqulani, sai su ce da shi, kad kunna na'lamu annaka taqulu hadha, dama mun san zaka wada haka, saboda mu'mini ne, suna shiga wurin sa za su fahimci mu'mini ne, akwai alamu na imani, dama muna da kinin cewa zaka iya faɗar wannan ne. Summa yufsahu lahu fi qabrihi, sannan za a faɗaɗa masa kabarinsa, 70 zira'an fi 70, fadinsa zira'i 70, tsawonsa zira'i 70. An gane? To yanzu ka je kabari, ka tona kabari, yana nan inda yake. To ina 70 cikin 70 din? Akwai waɗanda suna inkarin azaban kabari da ni'imar kabari, suke cewa a zahiri in ka ji ka tona kabari ba abin da za a gani, kuma inda yake nan. To ina azabar take? Ina ni'imar take? Ba abin da ake gani. Saboda haka babu wata azabar kabari, babu wata ni'imar kabari.
Sun kiyasta al'amarin Allah, abun gaibu, da kuma rayuwa ta zahiri, suka yi amfani da hankalinsu. Al'amarin lahira ya fi ƙarfin haka. Al'amarin Allah ya fi ƙarfin haka. Allah ta'ala komai zai yi, ba abin da zai gagari Allah subhanahu wa ta'ala. Ana fahimta? Thumma yuqalu, thumma yunawwaru lahu fihi, sai a haskaka masa kabarinsa. To shi yasa idan ana yi wa mamaci addu'a, wa nawwir lahu fi qabrihi, ka sa masa haske cikin kabarinsa. To yunawwar lahu fi, za a sa masa haske cikin kabarinsa. Thumma yuqalu lahu, sai a ce da shi, nam, kwanta kai bacci, yi bacci. Fa yaqul, sai wannan mamacin mu'mini sai ya ce, ya ga irin ni'ima, ai masa jarrabawa, ya haye jarrabawa, an buɗe masa kabarinsa, an sa masa haske cikin kabarinsa, ya ga ni'imomi iri-iri. Sai shi, arji'u ila ahli fa ukhbiruhum, ku bani dama in koma ga iyalai na duniya in ba su labari ga irin ni'ima da ake samu idan an zo lahira. Idan mutum yana da imani, ya aikata ayyuka na gari, ga irin abin da zai samu. Ce ku ƙyale ni in koma gurin duniya, gurin iyalai na ba su labari. Amma ba zai yi a koma. Amma kuma ko shi bai koma ya ba mu labari ba, mutattunmu ba su koma sun ba mu labari ba, amma manzon Allah ya ba mu labari ko? Ai shi kenan. Ko matattun ba su zo sun ba su dawo sun ba mu labari ba, amma manzon Allah ya ba mu labari daki daki dangane da abin da yake faruwa a cikin kabari. Saboda haka ya rage namu, za mu gaskata, ba za mu gaskata ba, wannan ya rage namu. Fa yaqulan, sai su ce da shi, ba koma duniya, ka ci gaba da baccinka, baccin ma nam yi bacci ka naumatil arus, irin baccin ango, alladhi la yuqidhuhu illa ahabbu ahlihi ilay, ba wanda zai tada shi sai wanda ya fi so a cikin iyalansa. Ango ya aure sati 2 ya gaji, yana baccin azahar da tsakanin azahar da la'asar. Da kulle ƙofa na lokacin ma ba buɗe ƙofar ziyara ba, ba a zuwa gidan ko. Dama idan mutum ya aure zuwa wani lokaci ai ba zuwa ziyara. In kana zaune unguwa mai tsari, amma in kana zaune unguwa mara tsari. Wani ma ran da an yi walima da kwana ɗaya ma, wani ƙarfe 7 na safe, ƙarfe 7 na safe ba zai ungo sama, ango yana nan ne. A wannan ya cuce ka ai, ya cuce ka. To yake cewa ka yi bacci irin na ango, ba wanda zai tada shi sai wanda ya kusu, sai amarya, sai amarya. To hatta ya ba'athahu Allah, yana cikin wannan ni'ima har Allah ta'ala zai tada shi ranar tashin alkiyama, min madja'ihi dhalika, ta gurin wannan kwanciyar tashi. Sai manzo Allah ce, wa in kana munafiqan, idan wanda aka ba ne zaman munafiki. Qala, aka tambaye shi dangane da manzon Allah, sai ya ce, sami'tu an-nasa yaqulun, na ji mutane suna faɗa, fa qultu mithlahu, sai kuma da faɗa irin abin da suke faɗa. Ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, dan mutane suna faɗa, dan ya nuna shi mu'mini ne, ba dan ya yarda ba. La adri, ni ban san ma me ake faɗa ba, ban san ma me nake ciki ba, ban san gaskiya wannan al'amarin. Fa yaqulani qad kunna na'lamu annaka taqulu dhalik, dama ai mun san daga alamunka haka zaka faɗa. Fa yuqalu lil ardi, sai a ce wa ƙasa, ilta'imi alayhi, ki matse shi. Wa talta'imu alayhi, ƙasa za ta matse shi. Fa takhtalifu fihi adla'uhu, ƙasusuwansa na hakarkari za su canja, na hagu ya koma dama, na dama ya koma hagu. Fala yazalu fiha mu'azzaban, ba zai gushe ba yana cikin azaba, hatta ya ba'athahu Allah min madja'ihi dhalik, har Allah ta'ala ya tada shi daga wannan gurin sa, wurin da ya kwanta. Ta wannan hadisin ya tabbatar da cewa akwai azabar kabari, akwai ni'ima ta kabari. Don abu ne na gaibi, ba zai ka kiyasta da hankalinka ba. In za ka kiyasta da hankalinka, to abin ya fi ƙarfin hankalinka, hankalinka ba zai karɓa ba. Dama hankali yana karɓa ne abin da ya saba gani yau da gobe, amma abin da baya ganinsa hankali ba zai karɓa ba.
An fahimta? Sai abin da ya sani ne. Kuma zai kiyasta abin da bai sani ba akan me? Akan abin da ya sani. To abin da yake ba ganin sa aka yi ba, ba jin sa aka yi ba, ba taba shi aka yi ba. To ta yaya hankali zai samu mai hakikanin sa? Mun taɓa kawo wannan misalin ko? Mutum ne aka ce an haife shi makaho. Sai wata lokaci guda idonsa ya buɗe. Idonsa na buɗe, abin da ya fara gani shine me? Eh? Kan zakara. Kuma yana ganin kan zakara sai kuma me? Idon ya sake rufewa. Wannan gaskiya ne ko a gaskiya mihin ne misali ake bayarwa na abin da hankalinka ya sanin nan ba zai iya wuce gaba ba, komai zai kiyasta shi a kai. An haife shi baya gani, lokaci guda idonsa ya buɗe, abin da ya fara gani shine mai kan zakara, daga nan kuma idon ya sake rufewa. To ana nan ana nan, komai aka yi magana abu kaza kaza sai ya ce ya kai kan zakara, girma sai ya kai kan zakara. Amma yana da kwakwalwar, amma kwakwalwar ta kasa fahimta sai me? Sai abin da ya gani. Saboda haka an kace zaka kiyasta abubuwa na gaibu, na lahira, na kabari, kamar da philosophers suka tafi akan wannan suka bar hanya, da wasu masu aiki da hankali, sai ka saki hanya, saboda kwakwalwarka tana da limit, kamar da mun sha faɗa, kamar da yake idonka yana da limit, ƙarfin jikinka yana da limit, akwai limitation. Haka nan kwakwalwarka ita ma tana da iyaka, akwai abin da ba za ta iya tasawwara ta fahimta ba. Sai kuma hadisi na gaba wanda ke nuna azaban kabari, hadisin Abu Hurairata, wanda kullum ko addu'ar da muke yi a kowace sallah idan an zo tahiyya, manzo Allah ce: "Idza tashahhada ahadukum falyasta'iz billahi min arba." Idan ɗayan ku yayi tahiyya, ya nemi tsarin Allah daga abubuwa guda huɗu. Ya ce: "Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam." Ya Allah, ina neman tsaronka, ka kare ni daga azabar jahannama. Wa min azabil qabr, daga azabar kabari. Wa min fitnatil mahya, daga fitinar rayuwa. Wal mamati, da mutuwa. Fitinar mutuwa ita ce tambayar da za a yi a cikin kabari. Wa min sharri fitnatil masih Dajjal, daga sharrin fitinar Dujal. To wadannan abubuwa guda huɗu a kowace tahiyya manzon Allah ya ce mu nemi tsarin Allah saboda girman su. To sai malai yake cewa: wa yus'aluna yuthabbitu Allahu alladhina amanu. Allah ta'ala yana tabbatar da waɗanda sun yi imani bil qawli thabiti, da zance wanda yake tabbatacce, fil hayati dunya, a wannan rayuwa ta duniya, wa fil akhirah, da kuma ranar tashin alkiyama. Mala iktibas ne yayi ko? Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu man yasha wa yaf'alu Allahu ma yasha. Wa yudhillu Allahu zalimin ko? Wa yudhillu Allahu zalimina, amma su kuka shiru, kuka shiru, kuka ƙyale. Yanzu in kun yi adalci? A ba ku magana da kyau ba. A to ba ku magana ba, in kai magana da liman jima na amfanin su. Musamman aya ta Alqur'ani ba abun wasa ba. Sai a daga murya, a sake nana, a sake nana ta har a gyara. Amma kai shiru an wuce. Galibin yana kan ba kaina ba. Wa yudhillu Allahu zalimina wa yaf'alu Allahu ma yasha. A'a, ai da ne nace iktibasi, kuma ai na koma na ɗauko ayan domin in karasa ayan. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu, Allah yana tabbatar da waɗanda sun yi imani bil qawli thabiti, da zance wanda yake tabbatacce, shine kalmar la ilaha illallah. Fil hayati dunya, wannan rayuwa ta duniya. Mu'mini Allah zai tabbatar da su akan wannan kalma ta la ilaha illallah, ta kadaita Allah, ta yin addini tsakani da Allah. Suna nan suna addini na har me har su rasu. Wa fil akhirah, kuma a lahira, ma'ana wasu malamai suka ce a tambayar da za a yi musu a cikin kabari, sai Allah ya tabbatar da su akan la ilaha illallah, su ba da jawabi yadda ya kamata. To Allah ya tabbatar da mu. A hadisin Bara dan Azib, wanda Imam Bukhari ya rawaito, ba wancan hadisin nashi a cikin Musnad ba, wannan hadisi ne gajere. Manzo Allah ce: al-muslimu idza su'ila fil qabr, wato musulmi idan aka tambaye shi a cikin kabari, yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, sai ba da amsa Cewa yana shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Wannan ita ce ansar da musulmi zai bayar. Sai manzon Allah ce, fa zalika qawluhu, wannan shine abin da Allah yake nufi da fadarsa, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Kun ga a nan hadisin manzon Allah ya fassara me? Ya fassara aya. Tafsir al-Qur'ani bil Qur'an, tafsir al-Qur'ani bis sunnah. Manzon Allah ya fassara me ake nufi da al-qawl thabit. To shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda zuwa cikin hadisin Abu Dawud daga hadisin Uthman ibn Affan, hadisi ne shahararre, duk mun san wannan hadisi. Manzon Allah yake cewa, istaghfiru li akhikum wa salu lahu bit-tathbiti fa innahu al-ana idan mato idza faraga min dafn al-mayyit waqafa alayhi. Sayyidina Uthman, manzon Allah idan ya gama binne mamaci sai ya tsaya kan kabarin, sai ya ce, istaghfiru li akhikum, ku roƙa wa dan uwanku gafara, Allah ya gafarta masa. Wa salu lahu bit-tathbit, ku roki Allah ya tabbatar da shi dangane tambayar da za a yi masa, Allah ya tabbatar da harshen sa ya ba da kyakkyawar amsa. Sai manzon Allah ya ce, don me? Fa innahu al'ana yus'al, domin yanzu yanzu ne ake masa tambaya, yanzu yanzu ake masa tambaya. Saboda haka ku ce, Allahumma ighfir lahu wa thabbithu, Allahumma ighfir lahu wa thabbithu bil qawli thabit, Allahumma ighfir lahu wa thabbithu bil qawli thabit, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa thabbithu bil qawli thabit. Wato ayyuta wannan addu'a domin Allah ya tabbatar da shi. An fahimta? To ya matsayin wa'azi? Ana binne mamaci a tsaya ana wa'azi. Yan uwa musulmi, wanda mutuwar gaskiya ce, kamar da wannan bawan Allah muka kawo shi, mutanen Musa a kawo mu gyara aikin mu, mutuwar nan ba mu san shi za ta zo ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah madaukakin ta'ala ya ce a ɗauki minti 10, minti 15. In wannan sunna ce ko ba sunna ba? Ya kowa ya tsi? Ba sunna ba ce, ba sunna ba ce. Abin da na kawo wannan, da yawan muna ganin wannan kamar sunna ce, domin idan ma har ba a yi ba ana jin an rasa wani abu. Ina ba sunna ba ce. Manzo Allah ya yi addu'a, ya yi wa'azi, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Bara, lokacin da an je makabarta ana tonon kabari, ba gama tonon kabarin ba, ana zaune ana jira, to lokacin manzo Allah ya yi wa'azi. Amma babu hadisi ɗaya tilo bayan manzon Allah ya binne mamaci ya tsaya yana wa'azi kafin ya addu'a, babu shi, babu shi. Kuma dai mecece sunna? Kai abin da manzon Allah ya yi. Amma dai har ka shiga babu me laifinsa, kai da wancan mutane mai bambanci? Ba wani bambanci. Sun ai istisani sun sa ƙwaƙwalwa ne a ciki. Ba sunna ba ce. Sunna shine ana binne mamaci a tsaya masa addu'a. Bayan masa addu'a, kuna so ku yi ba kanku wa'azi, babu damuwa. Amma ana binne mamaci sai a tsaya ana wa'azi, ina ma ana ta kai wani minti 30 yana yi, ina ba sunna ba ce. Wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kuma an ka duba zuwa makabarta, kun je ne dan waye? Dan kanku ko dan shi? In dan shi ne kuka je, me ya kamata ku yi? Ku yi abin da zai amfane shi, ko ku za ku yi abin da zai amfane ku? Ku yi abin da za ku amfane shi. In kuna so ku yi wa kanku wa'azi, akwai dama ai, bayan kun yi addu'a ko kun je masallaci, ko kuma in kuna so ku yi wa'azin, ku yi kamar yadda manzon Allah ya yi. Sanda ana binne shi, sanda ana ƙauna kabari, ana sa shi kabari, kafin a gama sai ku yi me? Wannan shi Nasiruddin Albani ya kawo wannan a cikin Ahkamul Jana'iz. Sanda ana binne mamaci babu laifi ai wa'azi, amma bayan an binne shi, na san wani zai ce ai Sheikh Nasiruddin Albani ya kawo, ko kuma aka karanta shi me ya kawo sanda za a binne shi, ba wai bayan an binne shi ba. Domin kun je makabartar domin sani, ba dan kanku ba. Kuma yau da gobe, yau da gobe ana so a maida abin ya zama sunna. To in dai wani dalili ne ya kawo, wata haja ta taso, wani dalili ne ya kawo a yi tambihi akan wani abu, wannan wani abu ne daban.
Amma ba wata buƙata, ba wani dalili a maida abin sunna. Ana gama, ina liman, ina malam yake, sai ya zo gyara murya ya fara wa'azi. Wannan ba gurin sa ba ne, ba sunna ba ce, kuma ba a taimaki mamaci ba. Dan manzo ce fa innahu al'ana yus'al, sanda ana masa tambaya ko kuna me, kuna me? To wani amfani ku yi masa? Ku yi masa amfani? Wa'azi dubu nawa kuna yi, kun yi aiki da shi? Eh, ba kullum muna cikin wa'azi ba, nawa muka yi aiki da shi? An fahimta? Inda za ku san abin an mai da shi kamar sunna, akwai dan uwa shi ma ya rasu, Allah ya gafarta masa, mai wa'azi ne, matarsa ta rasu. Muka je makabarta, ana binne ta, sai ya zo same ni, ce idan an gama kai za ka yi wa'azi. Ce Allah gata malam, wannan ma ba sunna ba ce. Ina kai nan take ya bata rai, ce ni zan yi kayana, ni zan yi kayana. Kaga yanzu an mai da abin kamar mai kenan sunna. Shine hatsarin kai wani abu ce mai laifinsa, kai wani abu ce mai laifinsa, ya ce ni zan yi. Saboda haka ana zuwa makabarta, ana binne mamaci, a tsaya masa addu'a. In wa'azi ne shi kansa zuwa makabartan da binne, in wannan bai zama wa'azi ba, ba maganan baki ba zai zama ta wa'azi gare ku. Wa'azi nawa kuka je kafin ku je makabarta? Kun gyara ne? Ta Allah sa dace. Wanne?
In za ka je makabarta sau 10 a karan kallon, sai ka ga abin da yake ba daidai ba sau 10.
Kamar me?
Saboda shishigi da mutane suke, kamar da ka faɗi, lalle ba sunna ba ne, amma dai ma al'ada ne ko za a yi irin yanzu kamar gawa, akwai mutanen da ya kamata su shiga da shi gawa, ba waɗanda suka raka gawa ba, waɗanda za a je a tarar da su masu tsoron kabari. Za ka gani wani lokaci su ne gawar mace ce masu za su taɓa su.
Ta wannan ba wa'azi ya kamata ya ba. Wannan ba wa'azi ya kamata ya ba, ai tambihi ya kamata a lokacin. Ni abin wannan daban ne. Sanda aka ga abin ba daidai ba ko kafin a sa shi maka ba ce sai a tsaya, jama'a assalamu alaikum, ga yadda za a yi, sai a faɗa wa mutane. Amma ka bari sai an gama kurakuran gaba ɗaya ka zo ku ci za ka yi wa'azi. Kuma galibi ba kan wannan ake wa'azin ba. Galibi ba akan wannan ba, akan ba ana magana ne akan yadda za a shigar da mamaci kabari ba, akan wannan ake yi ba. Ba akan wannan ake ba ai. Kuma wannan ya kamata ya riƙa fadakarwa a masallatai. Kai yanzu misali malam Sheikh Dawud, kana zuwa makabarta kana ga wannan kurakurai sai ka rubuta su. In ka zo wajen darasi sai ka tambihi, ni ma in tambihi, wancan ma yayi tambihi. Sannan za a gyara abin. Kuma babu shakka akwai kurakurai da kuma yawa da saɓani. Hayaya hayaya kaza kaza, mai kuma bar mutum ɗaya biyu a natse sai ka ji ana ta hayaniya. Rashin bin tsari ne. Allah sa dace. Kuma akwai waɗanda Allah ta'ala zai musu saukin tambaya, kamar da hadisin Abdullah ibn Amr ya tabbatar, hadisin Tirmidhi da Imam Ahmad. Hadisin akwai magana akai, amma wasu malamai sun hasana shi kamar irin su Sheikh Nasir bin Albani ya kawo daga cikin alamun husnul khatima, kyakkyawar cikawa, mutuwa daren juma'a ko wunin juma'a. Daren juma'a, yanzu muna daren juma'a ne ko? To shi kenan, kun gane yayi kyau. Yanzu mun shiga daren Asabar. Daren jiya shine daren juma'a, kuma safin yau har zuwa magariba wurin juma'a. To hadisin Abdullahi ibn Amr, manzo Allah yake cewa ma min muslimin yamutu yawm al-jum'ati aw laylat al-jum'ati illa waqahu Allah fitnat al-qabr. Babu wani musulmi da zai mutu a daren juma'a ko wani juma'a illa Allah zai kare shi daga fitinar kabari, tambayar kabari. To shi yasa idan mutum ya mutu daren juma'a ko wani juma'a, ana masa kyakkyawan fata mai Allah zai masa saukin tambayar kabari ko kuma a kare shi daga tambayar kabari. Amma idan mutum ya mutu da imani mai inganci, amma imani ga ya samu matsala, Allah karimi ne, to amma kuma akwai damuwa. To Allah ya samu dace, Allah ya samu cika da imani. Sai ma yake cewa wa anna 'ala al-ibadi, akwai akan bayi hafaza, mala'iku masu kiyayewa, masu kulawa, yaktubuna a'malahum, suna rubuta ayyukan bayi, Wala yasqutu shay'un min dhalik, babu abin da zai faɗi, min dhalik, daga cikin ayyukansu, an ilmi rabbihim, ga ilmin ubangijinsu. Mana wala yasqutu shay'un min dhalik, in ka suka ce babu abin da zai buya, min dhalik, daga cikin ayyukansu, an ilmi rabbihim, ga ilmin ubangijinsu. Wa anna alal ibadi, lalle akwai akan bayi, ma'ana dole ka imani da haka. Allah ya sanya wa bayi hafazatan, mala'iku masu kiyayewa. A imani da mala'iku rukuni daga cikin rukunan mai imani. Kuma mala'iku Allah halicce su daga haske, kuma Allah ya sanya musu, ya ba su aiki iri-iri. Mala'ika Jibril an wakilta shi ga wahayi, Israfil ga busa ƙaho, akwai malakul mauti, akwai ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, masu rubutawa. To aikin da kowane akwai aikin da Allah ta'ala ya ba su. Allah ta'ala yake cewa wa inna alaikum la hafizin, akwai mala'iku masu kula da ku, kiraman, masu daraja, katibina, masu rubutawa, suna rubuta aikin ku, ya'lamuna ma taf'aluna, sun san abin da kuke aikatawa. Allah ta'ala yake cewa am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum, in suna tsammanin cewa ba ma jin sirrinsu da ganawarsu? Bala, muna ji. Wa rusuluna ladaihim yaktubun, kuma manzanninmu, mala'iku kenan, suna tare da su, suna rubuta duk abin da suke faɗa. Saboda haka dole mutum ya imanin cewa akwai mala'iku suna tare da kai, suna kiyaye ayyukanka, suna rubutawa. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, ba wani abu da zai rubuta, zai furta, illa ladayhi, face akwai tare da shi a raqibun, mai sa ido, mai kiyayewa, raqibun atidun, wanda yake halarce. Atid ma'ana hadir. To me suke rubutawa? Babu shakka aiki na alkhairi suna rubutawa, zunubi suna rubutawa. To amma abin da ke ba zunubi ba, ba aikin lada ba, in ka furta za su rubuta? Da yawa daga cikin magabata, sahabbai da tabi'ai, da yawan su an same suna cewa duk abin da ka furta mala'ikun za su rubuta. Sai dai kuma bi kiyama Allah zai maka hisabi ne akan kyawawan ayyuka da munanan ayyuka. An samu asar daga Ibn Abbas, yake cewa za su rubuta in ka ce akaltu, na ci, za su rubuta. Na sha ruwa, za su rubuta. Na je gida, sun rubuta. Na ga wane, sun rubuta. An samu asar daga Imam Malik, suke cewa hatta nishi na mara lafiya, mara lafiya wanda ya ji zafi, rashin lafiya, yana nishi, wannan ma ana rubuta. Kuma Ibn Taymiyyah da Ibn Atiyya na mazhabar Malikiya da kuma Ibn Kathir sun jayar da wannan ra'ayi, saboda umumin ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, nakira fi siyakin nafi ya ta'ud, babu wani zance da zai furta face akwai mala'iku masu kiyayewa a halarce suna rubutawa. An fahimta? To mala'ikun nan suna da sunaye. Wasu ke cewa raqib sunaye na ɗaya mala'ikan, atid kuma sunaye na ɗaya mala'ikan. Ba haka ba ne, wannan ba sunayen su ba ne, sifofin su ne, sifofi ne na dukkanin su guda biyu. Kowannen su raqib ne, atid ne. Me ma'ana raqib? Sa ido, yana kula da kai. Kowannen su, dukan su ya sa ma ido, yana kula da kai. Atid kuma a halarce, kowannen su yana nan ya sa ma ido. Kowannen su raqib atid ne, ba wai ɗayan raqib ɗayan kuma atid ba, haka ake nufi ba. Inda haka ake nufi, da Allah ya kawo da atafi, illa ladaihi raqibun wa atidun, raqib da atid, ba haka Allah faɗa ba, raqibun atid. Kowannen su mai sa ido ne, mai kula da kai ne, kuma yana nan halarce. An fahimta? Amma ba a tabbatar da suna sai da nasi ko asar. Mala ce wala yasqutu shay'un min dhalik, babu abin da zai faɗi daga aikinka, ko zai wato kubce, ko zai buya, an ilmi rabbihim, daga ilmin ubangijinsu. To indai babu abin da zai buya daga ilmin Ubangijinka, to To me amfanin mala'iku su rubuta? Mala'ika wannan ne domin kawar da wahami ko shubuha da jin cewa akwai mala'iku da suke rubutawa. Kada ka ɗauka cewa in ba su rubuta ba akwai abin da zai kubcewa Allah, akwai abin da zai buya ga Allah idan ba su rubuta ba. Ko sun rubuta ko ba su rubuta ba, babu abin da zai buya ga ilmin Allah daga aikinka. An fahimta? Malam ya kawo domin ya kawar da wannan shubuha, dan ya ce akwai mala'iku da suke rubutawa. To takar wani ya ji cewa in dai abin ba rubuta ba ya buya ga Allah. Ko sun rubuta ko ba su rubuta ba, babu abin da zai buya ga Allah subhanahu wataala. To shine malamai, in dai haka ne, to mecece hikimar da ta sa Allah ya kawo ko ya sanya mala'iku suke rubutawa? Suka ce domin tabbatar da adalci. Ku kamar rana kaza, lokaci kaza, kai abin da kai, ga abin da kai, ga abin da rubuta daki daki, domin tabbatar da adalci. Kuma abu na biyu, wannan ya ƙunshi rahmar Allah, domin idan ka san akwai mala'iku da suke rubuta aikinka, suna rubutawa, wannan zai sa za ka kawa sawa kanka linzami, za ka san irin aikin da za ka yi, tunda ka san me ana rubutawa. Wa wannan nau'i ne na rahmar Allah, tausayi ne Allah ya kawo wannan domin wato ya shiryar da mu, ya nuna mana yadda ya kamata mu tsare kawo mu. Wani daga cikin magabata ya ce wa almajiransa, ya ce bari tambaye ku yanzu, inda kun san cewa a tare da ku akwai wanda kuka yi magana, idan kun yi magana akan sarki, duk abin da kuka faɗa zai ɗauka ya kai wa sarki, za ku faɗi wani abin da sarki ba su? Eh, tabbas inda har kun yi magana to yana kunnen sarki, za ku faɗi abin da sarki ba su? Suka ce a ina akram kallawa zai faɗa. To amma kun manta da cewa akwai mala'iku tare da ku, duk abin da kuka da sun rubuta, shi ya za ku musu? Inda na sarkin duniya akwai wanda zai kai masa zance, ba za ku bari abin sai abin da sarki yake so ba. Da kuma ga mala'iku suna rubuta duk abin da kuke faɗa, ya kuka da su? Kun suna kuna hira yadda kuke so, su ba kwa jin tsoron wannan? Wannan ne kuna ganin babu hatsari a kanku? Ba misali ne na zahiri ya ba su. To amma wannan da ke Allah karimi ne, kuma Allah ba yanzu zai hukunta ka ba, to sha sa mutane suke sakaci. Inda a nan duniya ma yanzu in ka sabi Allah nan take azaba za ta sauka, ai ba za su kiyaye. To amma Allah zai baka dama ne, zai bari zuwa gobe kiyama, kila kafin nan zaka tuba ko zaka canja, ko kuma ka yawaita ayyuka na alkhairin da gobe kiyama za su kankare ma zunubi. Inda nan take Allah zai sauka da azaba, waye zai rayu ban ƙasa? Ba wanda zai rayu. Saboda haka daga cikin hikimomi na sanya mala'iku su rubuta ayyukanmu, na farko dai tabbatar da adalci na Allah gobe kiyama, a fito ma da littafin ga komai a rubuta, ba za a ƙara ba, ba za a rage ba. Sannan kuma Allah ya baka dama domin ka gyara, kuma kada ka yi abin da yake ba daidai ba. To Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon kiyaye dokokinsa, kuma Allah subhanahu wataala ya raba mu da saba dokokinsa da umarninsa. Akwai dan uwa yana neman addu'a da gurin ɗan uwa. Hmm? Ai wurin
Ato na kam da zuwa wai hadis barande لمثل هذا فأعدوا ya sana da shi sai gullano.
Wannan yake tambaya mun zace limithli hadha fa'iddu, wannan ba kan kabari ne ya faɗa ba, amma ban san auto munasaba ban iya tunawa, amma ba kan kabari ya faɗa ba, ba kan kabari ya faɗa ba. In kun wace limithli hadha fa'iddu, wa'azi ne yayi ko tambihi ne? Ba sai kan kabari da haka ba. Wani yana ji yana sai kafa hujja da wannan cewa za a yi wa'azi akan Akan kabari. Limisli hada fa aidu, ba kan kabari manzon Allah ya faɗa ba. Ka jira ma akan kabari ya faɗa, to kai ma ka faɗa hakan ka tsaya. Eh, ba shi kenan ba. Duk da cewa ba akan kabari ya faɗa ba, ba akan kabari ya faɗa ba, ko ma ya tabbata akan kabari ya faɗa, ku shirya ga irin wannan rana, duk kalma nawa? Eh, wannan wa'azi ne? Inda magana sunna kake yi, manzo Allah bai san wa'azin ba ne? To sai ma sai ka faɗa haka ka tsaya, ko ba ka ba? In ka ce me zai hana a yi wa'azi, to sauran abubuwa ma duk me zai hana a yi? Wanda kuna cewa bid'a bid'a, duk ba abin da zai hana su masu ai. Wannan yana neman addu'a wurin yan uwa, ya isa ba ta da lafiya. Wannan yana ji ko tana da masu, kuma yana neman akwai addu'a da za a yi da zai wa yarinyar ta samu sauƙi. A maganar masu yana yawa yanzu, kuma wasu abubuwan ba masu ba ne. Abu na farko, in ba lafiya, abin da ya kamata a duba, a duba ɓangaren likita. Farko abin da ya fara duba ke ɓangaren likita, suka duk bincikensu ba su gane wani dalili ba. Daga nan kuma sai a duba maganan masu. Kafin masu kuma akwai ainu ma, wasu abubuwan ainu kambun baka ne, ba masu ba ne. To ya kamata a yi addu'o'i na kawar da kambun baka, al'ainu. Wanda manzon da ke wani hadisin da yawa sanadin mutuwan da yawa daga cikin mutane ne kambun baka. Shi ma na sai a duba ɓangaren al'ainu. Daga wani kuma bai yi amfani ba, sai kuma a duba ɓangaren masu na aljani. To masu na aljani akwai shi masu ne, kuma suna takarantar yadda za a yi. Babban abu shine in an zo za a yi ruƙuya, za a yi addu'a, shi imanin wanda zai ruƙuya, imaninsa da ikhlasin tsakaninsa da Allah shine ahammu shi abu mafi muhimmanci. Kai da za ka yi ruƙuya, alaƙarka da Allah, tsarkakarka, imaninka, ikhlasinka, zai tasiri. Kuma addu'o'i ne na koran jinni, su Fatiha, Ayatul Kursi, Amanar Rasul, qul ya kafirun, ikhlasi, Falaki, Nasi, su la haula, bismillahi alladhi la yadur, a'udhu bi kalimati llahi tamma, waɗannan sun wadatar. Wato waɗanne addu'o'i ne za a yi, waɗanne addu'o'i za a yi, ma'ana akwai wanda aka gwada bai yi ba, wana neman sabo. To shi wani sai ya sauke Alkur'ani ya ruƙuya, bai samu biyan buƙata ba. Wani Suratul Fatiha zai karanta ya samu biyan buƙata, saboda ikhlasinsa da tsarkakarsa, kyakkyawar alakarsa da Allah subhanahu wataala, da kuma yaƙini da ke cikin zuciyarsa. Kuma kuskuren da za a yi, idan ina da mara lafiya wanda ya kamu da, ko yarinya ko mace ta kamu da masu, da zarar na sa raina cewa in ba na kai gurin masu ruƙuya ba, ruƙuya da ni zai ba zai amfani ba, a kai wa Allah mummunan zato. Kuma Allah ta'ala a hadisul qudsi kita ana inda zanni abdi bi, zaton da kai wa Allah, da wannan Allah zai mu'amala, zai maka mu'amala. Kai da kanka ji cewa an kai ruƙuya, ruƙuya ba ta amfani ba, to shikenan, ko kai ba zai amfani, saboda baka yarda cewa Allah zai amshi addu'ar ka ba. Kuma da Allah ta'ala ce ud'uni astajib lakum, badan Allah da ya karanta ayi addu'a na neman lafiya, bai ce sai wani da wani ba. Illa kawai wani sa'ilin akwai wasu sun ƙure wajen rukuya nan, ana kyautata zato su sun san kan abun fiye da saura, to shi yasa ake so a kai gurin su. Amma wannan bai nuna cewa idan wani ya yi bai samu biyan buƙata. To su kuma su rukuya sai wani sa'ilin gururi yana shigar su, sai su ce in ba an kawo gurin su abin ba zai amfani ba. An zo an yi layi ƙofar gidansu, sai ka ji yanzu sun fara jin cewa sai an kawo gurin su. Ba dalili akan wannan, ba dalili akan wannan. Ba matsaya nan ba yanzu, ba akan ayoyi da addu'o'i aka tsaya ba yanzu. An shiga cikin abubuwa mai da yawa. An yi magana ta wai tajriba, an yi magana kaza da kaza yana maganin rukuya, me tajriba ana wasa'awa. Saboda ka dole a yi hattara. Ba cin rukuya ba kyau ba, amma wani sai kuma an sa kuɗi kasuwanci, in ka biya kuɗi kaza ba, ba za a saurare ka ba.
Kuma galibi an hada kayayyaki, za a hada kaya kaza, asali daga Saudiya ake kawowa, daga kuɗin yana da wahala, ₦100,000 kaza, naira dubu kaza. Ana zuwa a shiga wani ɓangare ne daban. Saboda haka kai ga dan uwa, kai ikhlasi, karanta Fatiha da ayat kursi da amana rasul da falaki da nasratul ikhlas, kyakkyawar aniya, kana da yaƙinin cewa Allah zai amsa maka, Allah zai amsa maka, Allah zai amsa maka. Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddama mara lafiyar mu, ita wannan ita Allah ya bata lafiya, masu lafiya kuma Allah ya ƙara musu lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.